Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranar hutu ga 'yan ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta hallaka 'yan bindiga 42 a awanni kaɗan da aka kai hari gidan yari a Abuja da kuma tawagar shugaban ƙasa a Katsina. Bayan tabbatar da guduwar mutane sama da 600 a gidan yari na Kuje, gwamnatin tarayya ta ce za ta tabbatar jami'an tsaro sun sake kamo waɗanda suka tsere. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 71 ne ke fama da talauci tare da fuskantar tsadar kayayyaki a faɗin duniya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 8 ga watan Zulhijja. A yau Alhamis 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Yuli na shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya sanar da hakan yau Alhamis, yayin da ake shirin fara bikin babbar sallah a ƙasar. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar, wadda sakataren ma'aikatar Dr. Bashir Balgore ya sanya wa hannu, gwamnatin tarayyar ta taya dukkanin al'ummar musulmin ƙasar murnar babbar sallah ta shekara ta 1443. Sannan gwamnatin ta roƙi musulmi a ƙasar da su yi amfani da lokacin wajen ganin an gudanar da addu'o'i na musamman a bisa halin da ƙasar ke ciki na rashin tsaro. Haka kuma gwamnatin ta buƙaci al'ummar musulmi da su sanar da jami'an tsaro duk wani motsi da ba su gamsu da shi ba, domin taimakawa ɓangaren tsaro a yayin da ake tsaka da bukukuwan bikin sallah. Sannan gwamnatin tarayyar ta ce tana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta samar da tsaro a ƙasar tare da inganta harkar ilimi da kuma horas da matasa don sama musu aikin yi. Yayin da ya rage saura kwanaki 2 a gudanar da babbar sallah a faɗin duniya, layyana daga cikin abubuwan da musulmi suka mayar da hankali a kanta a halin yanzu. Kamar yadda yake a musulunce, ana yin layya daga dangin dabbobi kamar akuya ko namijinta, rago ko tinkiya, saniya ko kuma sa, raƙumi ko taguwa. Matashiya TV ta zagaya tare da jin farashin dabbobi a kasuwanni da kuma yanayin tafiyar cinikin, ganin yadda mutane ke kuka da rashin kuɗaɗe a hannunsu. Mun ziyarci wajen siyar da dabbobi na Goron Dutse a Kano, har ma muka zanta da mataimakin shugaban kasuwar Tijjani Sani, wanda ya yi mana ƙarin haske a dangane da farashin dabbobin a halin yanzu.
Rago ana samun sa 50,000, 30,000, 40, 50, 100, 250, 300 duk ana samu.
To kamar wanda yake na 250 a bara ana sai da shi nawa?
A bara ana sai shi kamar 150 haka.
Yanzu kuma ya kama nawa?
Yanzu yana kaiwa 250.
To me ya kawo hauhawar farashin haka?
A zamani kawai shi ya kawo haka, a kayan abinci tun daga abubuwa nan gashi.
Banda raguna kuna sai da waɗansu abubuwa?
A ana sai shanu da raƙuma.
Su kuma farashin shanun fa?
Shanu ana samun 300, 400, 500 har miliyan 1, miliyan 1 da wani abun ana samu.
To kamar yanzu na miliyan 1 a bara nawa ne?
A bara kuɗin sai 600 ko 700.
To raƙuma fa?
Raƙuma su ana samun 300, 400, 500, 600, 700.
To kamar na 700.
250, 150.
To kamar na 700 bara nawa ne?
Bara kuɗin sai 450 ko 500.
To amma me ya kawo hauhawar farashin dabbobin a bana?
A tsadar kayan abincinsu ne kawai kawo abin nan.
Ya ƙara da cewa an samu hauhawar farashin dabbobin ne sakamakon tsadar abincinsu, sannan farashin ya kusa ninkawa la'akari da yadda ake siyar da su a shekarar da ta gabata. Sai dai ya koka akan rashin ciniki, wanda ya ce cinikin dabbobin ana yi ne amma ba kamar shekarar da ta gabata ba. 'Yan bindiga 42 ne suka rasa rayukansu yayin da jirgin sojin saman Najeriya ya yi lugudan wuta a tsakiya, wato tsakanin ƙauyukan Zakka da Umadan na jihar Katsina. Rundunar sojin ta kai wa 'yan bindigan harin ne a maɓoyarsu da ke tsakanin ƙauyukan biyu bayan ta samu bayanan sirri akan haka.
'Yan bindigan da aka kai wa harin su ake zargi da kai hari Dutsen Ma a Katsina, wanda suka hallaka jami'in 'yan sanda, ciki har da mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Ƙauyukan da aka kai wa 'yan bindigan hari na ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina. Ana zargin 'yan bindiga da kai wa tawagar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari farmaki yayin da suka tafi Daura, garin shugaban ƙasar. Jami'an sun kai hari wato mai kama da martani a ranar da aka farmaki tawagar shugaban ƙasar a Katsina, da kuma ranar da wato mayaƙan Boko Haram suka kai hari babban gidan yari da ke Abuja. Rundunar sojin saman ta ce za ta ci gaba da bibiya tare da sa ido domin ganin maɓoyar tare da gano maɓoyar 'yan bindigan don ganin ta wato ci gaba da kai musu hari. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira kwayo ko da sako akan lamba 08096399266, ko kuma ku ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku, ko kuma wato sanar da mu abubuwan da suke faruwa ta hanyar kira akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku bibiye mu a yanar gizo domin karanta labaranmu a matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, domin haka ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta tabbatar an kamo sauran mutane fiye da 300 waɗanda suka gudu daga gidan gyaran hali na Kuje a Abuja. Mutanen sun gudu bayan da ake zargin mayaƙan ISWAP da kai hari a daren ranar Talata. Sama da mutane 600 ne suka tsere daga gidan yarin, wato da kuma kusan mutane 300 sun koma da kansu, a cewar gwamnatin ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya tabbatar da haka a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa akan kafafen yada labarai Sola Fasure ya sanya wa hannu. A cewar sanarwar, tuni aka baiwa hukumomin tsaro da ke tsakan shingen bincike domin zama cikin shiri tare da sa ido domin tabbatar da sa ido akan matafiya. Sannan an sanar da hukumomin tsaro da likitoci ko da za su ga wani da ke ɗauke da raunin harbin bindiga a jikinsa. Daga cikin mazauna gidan gyaran halin na Kuje a Abuja akwai waɗanda ake zargi da shiga ƙungiyar Boko Haram su 70, kuma dukansu suka tsere. Mayakan Boko Haram tsagen ISWAP sun kai harin ne tare da amfani da abubuwan fashewa kafin kuɓutar da masu laifin. Helikwatar tsaro a Najeriya ta tabbatar da cewar dukkanin waɗanda ake zargi da shiga Boko Haram a gidan yarin sun tsere. A ɓangare guda kuwa, ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin kai hari gidan yarin Kuje da ke Abuja ranar Talata.
Wata babbar kotu a jihar Legas ta yankewa wani direban jirgin ruwa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari a bisa samunsa da kifar da wani jirgin ruwa wanda ya ɗauke da mutane. Tun a shekarar 2020 ake zargin Eligibu, wato Elebiju Happiness, da aikata laifuka 11, ciki har da kisan mutane. Kotun ta tuhumi wanda ake zargi da kifar da jirgin ruwa bisa tuƙin ganganci bayan ɗauko mutane daga Kirikiri. Al'amarin ya faru tun a ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2020. Alƙaliyar kotun Josephine Onyefesu ta ce an samu wanda ake zargin da aikata laifuka guda 11, wanda kotun ta gamsu da hujjojin da aka gabatar mata a kai. Bayan tabbatar da aikata laifukan wanda kotun ta yi, ta yankewa Happiness hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan gyaran hali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 71 ne ke fama da talauci a duniya sakamakon yaƙi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine. Kwamitin Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya fitar da sanarwar, wanda ya ce an samu hauhawar farashin kayayyaki a ƙasashen duniya a sakamakon rikicin ƙasashen biyu. Tsadar kayan masarufi da talauci ya ƙaru a ƙasashe masu tasowa tun daga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. Daga cikin ɓangaren da hakan ya fi yi wa illa akwai ɓangaren yankin kudu da hamada da kuma ƙasashen Balkan da tsakiyar Asiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi akan ƙara kuɗin ruwa wanda ta ce wato ƙasashe masu ƙarfin arziki ke yi a matsayin hanyar da ta taimaka wajen hauhawar kayayyaki. Sannan hakan zai iya shafar ƙasashe masu tasowa, musamman waɗanda ake bi bashi, domin hakan barazana ce a gare su. To, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada mu da ku, sai Yahaya Bala Fagin. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.